Ya manzon Allah, wanda ga dama kar ka aure ta, shi ko ba da sadaki auren shi yayi, hususiya ce. To amma sai dai nan ma kuma malamai suka ce akwai jagwal. Irin wannan abu a matsayin hususiya na manzon Allah shi kai yana buƙatar dalili. Ba mu da dalilin kuma. Kun ji? Amma wannan magana tsaye tana da kyau ai. Ibn Salah da Nawawi sun kawo wata fahimta mai sauƙi wadda za ta wadda rigiman nan. Suka ce annal itqi halla mahallil mahari. Suka ce yancin ya zo gurbin sadaki ne ya tsaya. Walaysa bi maharin, amma ko da ba a ba da sadakin ba shi yancin yana gurbin sadakin ne. Har ma Ibn Salah da Nawawi suke cewa Larabawa suna ta ka'ida, wani karin magana da suke cewa alju'u jo yunwa, alju'u zadu man la zada lahu, yunwa guzurin wanda bai da guzuri ne. Yunwa guzurin wanda bai da guzuri ne. Yanzu da kace yunwa guzurin wanda ba shi da guzuri ne, yanzu kaga yunwa ta mai gurbin mai guzuri kenan. Yanzu ce wanda manzo Allah ya yanta ta ya mai gurbin sadaki kawai shine. Yanzu wannan yancin da manzo Allah ya bata ya mai gurbin sadaki. Tunda ya mai gurbin sadaki kenan annabi ya ba da sadaki, tunda akwai abin da ya mai gurbin sadakin. Idan zan auri mace, Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla ya ce sai muka yi yarjina, nawa zaki aure ni? Tace ko me ka bani ma sadaki ba matsala. Sai ce mata wannan hankicin shi zan baki a matsayin sadaki. Sai ta ce na yadda. Sai na ba da, sai ta karɓa. Yanzu na ba da sadaki ko ban bayar ba? Mu bar wannan. Sahabin manzon Allah da wata mata tsaya gaban manzon Allah, hadisin Bukhari, ya kalle ta, tace ya manzon Allah ka aure ni. Annabi ya kalle ta, ya kalle ta, sai sun koyar da kai. Yace ya manzon Allah in baka da buƙata ni ka aura mun. Daga ƙarshe me manzon Allah ya daura masa aure da wannan mata matsayin sadaki?